بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta biyu a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka a ƙa'idu sufiyati fi daw'il kitabi was sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangan littafin Allah Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ingantattun hadisansa. Muna 24 ga watan Jimadal Ula yau na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1442, wanda ta yi daidai da 7 ga watan 1 na shekarar miladiya 2021. Yau 23? 24 na ce. 24. To 20 da, ok, ta. Na'am. Yau muna 23, yau Alhamis. A jiya in yan uwa ba su manta ba, mun yi bayanin waɗanne ne badalai, ƙutubai da kuma watadai da makamantansu da irin ayyukansu. Yau za mu tashi al'imam, imamani, limamai guda biyu. Akwai waɗanda suke kiransu Imam, waɗanda suke kai matsayi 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 a sufanci har su kai matsayin Imam. A su imamai, fahuma shakhsani, waɗansu mutum biyu ne kacal. Ahaduhuma an yaminil qutub, ɗaya yana ta daman ƙutubi, shi kullu yana ta daman shi ne. Wa hadha wa huwa a'la min, afwan, wal akharu, na biyun, an shimalihi, yana shi kuma ta hagun ƙutubi, ta hannun menene ƙutubi. Fallazi an yaminihi, shi wannan mutumin da yake ta hannun daman ƙutubi, yanzuru fil malakut, shi ne ke kallo, yake abunan inca, shi ke kallon duk waɗansu malakutai na Allah. Malakut, abubuwa halittun Allah da komai na Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne in charge, yake kallo, yake ganin yadda al'amura suke gudana. Yanzu idan akwai hoton babban shugaban ƙasa, to kai kaga yawanci mataimaki ne ta daman shi. In za a jera hotuna, sai a sa mataimakin shi ta daman shi, sai a sa wani ta hagu. Ka san wanda yake ta dama ya fi wanda yake ta hagu fawa. To shi kutubi yana tsakiya. Mun ce kuma waye kutubi? Kutubi shi ya kai matsayin ma yana tasarrufi a cikin al'amura na duniya da tafiyar da ita da abin nan ɗinta. To yana da mutum biyu, ɗaya ta daman shi, ɗaya ta hagun shi, su ake kira imaman, imamani, wato limamai suna kiransu Imam guda biyu. Wannan ta daman kutubi shine mai duba al'amuran malakut, wato halittu na Allah.
Wal akhar an shimalihi, wanda kuma yake ta hannun hagun kutubi ɗin nan, shi kuma yanzuru ila al-mulk, yana kallon, shi kuma shine mai nazari mai kallon mulkin Allah. Wa sahibul yamini, wanda yake ta hannun daman kutubin nan, huwa alladhi yakhlifu al-qutuba, shine ran da kutubi baya nan ko kutubi ya mutu, to shine ke maye gurbinsa, sai shi kuma a samu masa wani da zai tsaya a daman shi. Wa hadha aidan min aqwali Ibn Arabi. Waɗannan duka tsare-tsare da maganganun nan na Ibn Arabi ɗin nan da muka sani a can baya. Idan kuka duba footnote can ƙasa, menene abin da ya ce? Raje in shi ita rasa'ila Ibn Arabi, ya ce ka je ka duba littattafan Ibn Arabi. Naqalan anil hukumatil batiniya, ya ɗauko maganan daga hukumar batiniya, wani littafi ne mai sunan Hukuma al-Batiniya lisharqawi, wanda Sharqawi ya wallafa, shafi na 56. Walahuma arba'atu a'malin, su waɗannan limamai guda biyu da suke ta daman ƙutubi ɗaya kuma ta hagu, suna da su kuma irin ayyukansu da aka keɓance su da su ko kuma suka keɓanta da su guda huɗu. Arba'atu amalin baɗina, akwai ayyuka guda huɗu na ɓoye na baɗini. Wa arba'atu amalin zahira, akwai ayyuka na zahiri guda huɗu. Fa amma zahiratu, amma na zahirin, ayyukan da aka san waɗannan imaman da su, akwai az-zuhudu, akwai zuhudu, gudun duniya, walwara'u, da ƙanƙar da kai, wato walwara'u kau da fuska daga abubuwa, wani akwai wara, tsantseni. Wal amru bil ma'arufi, sai na huɗu, wan nahyu anil munkari. Waye baya amru bil ma'arufi? Waye baya hana mummunan aiki? Ko ba haka ba? Waye baya kau da kai daga haram, su abubuwa da ba su da kyau? Waye baya gudun duniya? Su zuhudu ɗinsu ba irin naka ba ne. Zuhudu ɗinsu ba irin naka ba ne. Ba za su sa maka shadda ba, ba za su sa maka abin nan zama gida abin nan, duk wannan gudun duniya ne, zuhudu ne. Shi kuma in Allah Maɗaukakin sarki ya baka biliyoyi, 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 kana mumini, ai alheri ne. Tunda an ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Duk dukiyan da Allah ya wa musulmi, komai yawanta da ɗimbinta, ɗimbin yawanta alheri ne ga musulunci. Su Sayidina Usman ba su da dukiya? Rijiyar Ruma ɗin nan da kuɗin wa aka saye ta? Lokacin da Yahuda suke takama suke wulaƙanta musulmi akan shan ruwa na rijiya, nawa Sayidina Usman ya saye ta? Da za a je yaƙin Tabuka, caravan, lodin raƙuma nawa Sayidina Usman ya bayar? Da aka yi yunwa a Makka, lodin raƙuma nawa sun fi 100 Sayidina Usman ya kawo? ‘Yan kasuwa maza har sun kama sun tare, na kama, na kama, na kama, na kama, na kama. Suka taya lodin. Sayyidina Usman ya ninka, suka ce sun biya, ya ce ba za ku iya saya ba, suka daɗa ninka, ya ce ba za ku iya ba, suka ninninka, sai ce ya fi ƙarfin haka dukiya. Lodin raƙuman nan suka ce kai, babu wani mai sayan su sama da haka. Ya ce akwai wanda zai saye su ninki har 100 ma. Suka waye suka ce, ya ce musu Allah. Domin Allah in ka ba da abu ɗaya zai baka 10, goman nan ya ninninka shi zuwa 700. Sannan 700 nan kuma ila adafin kathira, ya ce Allah na bawa. Aka sauke lodi, lodi, lodi na raƙuman nan, sai Usman ya ce duk a ci abinci. Nana Khadija mai dukiya ce, attajira ce shahararriya, kuma tana da daraja da kima a cikin mutanen Makka.
Shugabannin Makka da ministoci da su abin duk sun neme ta da aure, ta yi watsi da su. Tana da dukiya mai ɗimbi yawa. Har ma Annabi salsala ya ci arzikin dukiyanta ya mata kasuwanci. Yana fita mata da dukiyanta ana biyan shi. A nan ne ta ji amanan manzon Allah da gaskiyan manzon Allah da sauƙi da sauƙaƙawa irin na 'yan kasuwa irin na manzon Allah. Wannan ne ya yi attracting ɗinta, ya ja hankali har ta ce tana son manzon Allah da aure. Kuma Allah ya ƙaddara ita ce yawancin uwar 'ya'yan manzon Allah. Kuma tana musulunta ta damƙa dukiyanta nan gaba ɗaya a hannun manzon Allah, ce gashi nan for the service of Islam. Ai ta yi wa musulunci hidima, ta damƙa shi wa musulunci. Ashe mutum ya zamanto biloniya alheri ne. In dukiya ta fada a hannun mutumin kirki mumini, ni'imal malu salih li rajuli salih. Annabi sarsala ce madalla da dukiya mai albarka da ta shiga hannun mutum salihi. Matsala ita ce dukiya mai yawa ta fada hannun maɓarnaci. Shine to ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, ka zauna a abin da ba a son alfahari da takama da girman kai da nuna kafi kowa. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ina fata an gane ko? To zuhudunsu daban ne. Zuhudunsu daban ne, yadda ko zuhudu yake a mahangan musulunci daban. To a taƙaice mu ɗauka zuhudu shine gudun duniya, bi ma'ana rashin karkata zuwa ga duniya a mance da lahira. Walwara'u da tsantseni, umurni da kyakkyawan aiki da hana mummuna aiki. Waye ne baya yin su a cikinmu? Akwai inda za ka ga ɓarna ka yi shuru, ko ka ga abin da ya dace ba ka yi umurni a yi shi ba, ko yaranka ko matasa ko a layinku ko a garinku. To wannan sai ka zamanto wani imam, ka kai wani mataki, sai kana hannun kutubi za ka yi wannan? Na? Man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga barna, in ji responsibility ne na kowa da kowa. Duk wanda ya ga barna falyughayyirhu biyadihi. In wanda yake da power zai da ƙarfin mulki zai iya canja abun da hannun shi ya canja. Faman lam yastati, wanda ba zai iya ba, Allah bai bashi wannan ba, fa bilisanihi, yayi magana. Akwai inda in kai magana mayanka ka za a yi. Annabi ya ce fa bi qalbihi, ka tsani abun a zuciyanka, ka tsani abun ka kishi a zuciyanka. In ka ji ana ka toɓara ka tashi ka bar wajen, tunda in kai magana dai za a murƙushe ka, maganan ma kawai. Sai ka bar wajen, ka tsani abun, ka riƙa jin zafi a zuciyanka, shikenan Allah ya san duka matsayinka. To wannan shine an ɗora ma kowa, in ya ga ɓarna ka hana, in ka gani a gida ka hana, in ka gani a yara ka hana, a iyalanka ka hana, matasa ka hana, ka yi nasiha, ka yi wa'azi, ka yi kaset, ka yi clip, duk ba a yi. Sai na nemi wani matsayi na kai matsayin wani kutubi ko kuma wani imam can. To wannan nawai shine ayyukansu na zahiri. Wa ammal baɗinatu, ayyukansu na baɗini, as-sidqu akwai gaskiya, al-ikhlasu akwai ikhlasi, yin abu don Allah, wal haya'u da kunya, wal muraqaba da sa ido wajen barin saba wa Allah. Mutum ya riƙa lura yana sa ido sosai abinda zai, in kai ɗan kasuwa ne, kobon da yake shigo maka ta hanyar haram ne, akwai na haram, akwai ta kafa ta haram da take shigo maka cikin dukiyanka. Kullum mutum ya riƙa, in za ka furta kalma ka kalle ta, mutum yana lura yana kiyaye saba wa Allah, shine almuraqaba. Almuraqaba ana ce almuraqib da larabci, shine mai lura da shigan yara da fitansu, wanda ake naɗawa, ana kiran shi muraqib. Wane ya zo ina yake? In a hostel ne, wane yana room ɗin shi, yana gado ko ya fita yawon dare, shine mai sa ido. Shi yasa aka sanya Allah daga cikin subhanallah, Allah ya sanya kan shi suna abun nan, ar-raqib. Ar-raqib, duk abin da kake yi Allah yana monitoring ɗinka.
To su ayyukansu kenan. Sai na gaba daga cikin waliyai akwai walgausu, akwai gausi. Za ku ji ana cewa gausi. Wane ne gausi a ɗariƙa? Aka ce ibaratun an rajulin azimin, wani mutum ne babba da suke girmamawa su ‘yan sufiya. Wa sayyidun karimun, wani shugaba ne mai girma a cikinsu. Tahtaju ilaihin nasu indal ittirar, wanda duk mutane in buƙata ta kama su wajen shi za su nufa, kawai wajen shi za su tasamma. Ana buƙatar ruwan sama, ba ruwan sama, ana buƙatar duk wani abun da ake buƙata na jalabi, na jawo alheri. Kasuwanci baya tafiya da kyau, ba a ciniki, wani da wani ba sa haihuwa yau sun daɗe, wani da wani, wani da wani, bukatu daban-daban irin na ‘yan adam, shi za a tasamma a je a faɗi waɗannan bukatun a wajen shi. Ko kuma ana neman tunkuɗe wani sharri, bala'i zai faɗa wa gari, ‘yan fashi sun yawa, ‘yan garkuwa da mutane sun yawa, ‘yan kaza kaza sun yawa, mu je wajen gausi mu nuna masa. To wai shi ne tahtaju ilaihin nasu, shi mutane suke tasamma idan suna buƙatan jawo alheri ko tunkuɗe sharri. Fi tabyini ma khafiya min al-ulumil muhimmati wal asrar, shi kuma yana bayyana abin da ya ɓuya na ilmumuka masu muhimmanci da waɗansu asraru, waɗansu sirri. Za ka ji ai gausi ya bani wani asraru, wani sirri. Me ake nema wajen gausi? Wa yutlabu minhu du'a'u, shi kaɗai ake neman addu'a a wajen shi. Kai in kai ba za ta karɓu ba, bai kamata ka yi ba, ka yi ka roƙi buƙatunka in abu ya dame ku a ce a yi ta addu'a. A'a, a ce a je gun gausi, shi gausin ya yi addu'a, to nan ne Allah zai saurare ku. Idan ya yi addu'a to wai shi mustajabu du'a, Allah ya ba shi garanti ɗin shi wani duk abin da ya roƙa garanti ne Allah yana amsa masa. To shi ne wa yutlabu minhu du'a'u li'annahu mustajabu du'a, domin shi mai karɓaɓɓen addu'a ne tsakanin shi da Allah, da ya roƙa karɓaɓɓe ne addu'arsa. To tun da shi yana da wannan garanti ɗin, to in abu ya tasan mana mu je wajen shi gausi, ga abun da ya dame mu, muna son a kawo mana ɗauki yanzu yanzu, shi kuma da ya faɗa kawai sai Allah ya saurare shi. Waliyi ne ai dama waliyai ne, amma a waliyan ai suna da ran. Wannan gausi kenan. Akwai kutubi, akwai watadi, ba duk mun jera su ba, ai dukkan su waliyai ne, sai dai akwai senior, wannan ga matsayin shi, wannan ga matsayin shi, wannan ga aikin shi, wannan ga responsibility nashi. Dukkansu a cikin sufiya ake samun su. Ina fata an gane ko? Ku duba shi kuma, wailau aksama ala Allah la abarra qasamahu. Da zai rantse wa Allah ya ce kai na rantse muku da Allah ba za mu fita ba yanzu sai an yi ruwa da kankara kafin mu yi isha'i. Wai Allah baya taɓa kunyata irin waɗannan. Kafin isha'i ya zo sai an yi ruwa da kankara, wai su in sun rantse kaza zai faru, Allah baya kunyata su. Allah baya kunyata su. Ina fata an gane ko? Da ya rantse da Allah ya ce wallahi tallahi bishiyan mangoron nan gobe za ta yi ‘ya'ya har ta nuna a tsinka gobe. Kaga dai ba season ɗin mangoro ba ne? To da ya nuna bishiya ya rantse da Allah za ta yi ‘ya'ya a daren nan kuma su nuna gobe a tsinka a sha. Wai Allah baya kunyata su. Zo da kwando gobe ka ɗebi mangoro ka sha. Ina fata an gane ko? In ya rantse ce na rantse da Allah matanka da ta daɗe ba ta ciki za ta yi.
Ko da doctor ya ce ba mai haihuwa ba ne, shi ya rantse Allah ba zai kunyata shi ba. Za ta yi conceiving, za ta ɗau ciki. To wannan shine gausi wanda ake buƙatan shi cikin gaggawa na kawo ɗauki. Wai mislu, sai suka kawo misali, mala ya kawo misalin irin gausin su ɗin, ya ce akwai Uwaisu alƙarani, kamar wannan Uwaisu alƙarani ɗin nan fi zamani Rasulullah. Kun sa akwai wani sahabi wanda shi annabi ya ba da garanti mustajabu du'a ne. To wai irin su wancan sahabin ne su ma waɗannan ɗin. Wala yakunu al-qutubu, shi qutubi baka kai matsayin qutubi. La yakunu al-qutubu qutuban, qutubi baya zamanto qutubi hatta tajtami'a fihi sifatu allati ijtama'at fi ha'ula'i al-jama'atu alladhina taqaddama zikruhum. To qutubi shi baya zamanto qutubi sai dukkan sifofin waɗancan ya samu sifofin watadai, sifofin gausi, sifofin imamai, sifofin badalai. Ina fata an gane ko? Shi kutubi ba zai zamanto kutubi ba sai ya tattaro dukkan sifofi na badalai, watadai, gausi da imamai wanda muka faɗe su a nan. To duk sai ya tattara su, ya tattara su, shi ya haɗa su tukuna yake zamanto kutubi. Yake zamanto kutubi. Kaga kutubi kenan yana sama da su. Shi yasa aka ce shi yana da ma hannu a wajen tasarrufi na tafiyar da harkar duniya da ayyukan da Allah yake, shi ma yana da hannu kawai. Ka duba wannan magana a Al-Mafakharatul Ulya fil Ma'athir Shadhiliya li Ahmad ibn Muhammad bin Iyad. Wani littafi ne da aka wallafa mai wannan sunan, mawallafinsa shine Ahmad ibn Muhammad ibn Iyad. Ka duba daga shafi na 16 zuwa 17 za ka duba. To kutubi kaga shine siniyan su kenan. Ya haɗa sifan wannan, ya haɗa sifofi wannan, ya haɗa na wannan, ya haɗa duk, ya haɗa su kawai. To shi yasa ya zamanto siniyan su. Walam yanfarid Ahmad bin Iyad, shi Ahmad bin Iyad da ya faɗi wannan maganan bai kaɗaita da wannan ma fahimtan ba. An darajatil auliya'i. Walam yanfarid, ba shi kaɗai ba ne ya kaɗaita da wannan fahimta na rarraba waliyai a yi rankin ɗinsu. Wannan waliyi ga rank ɗin shi, wannan ga rank ɗin shi, wannan ga matsayin shi, wannan ga matsayin shi, wannan ba shi kaɗai ba ne ya tsara haka ɗin. Wa asma'ihim, kuma ya ba su sunaye. Wannan waliyin watadi ne, ga matsayin shi, ga irin ayyukansa kawai. Wannan waliyin gausi ne, ga matsayin shi, ga irin ayyukan shi. Wannan waliyin badal ne, ga ayyukan shi, ga kaza. Wannan waliyin imamai ne da suke daman kutubi. Wannan kaza, wannan kaza, da sunayensu da matsayinsu da rank ɗinsu duka da kuma irin sifofinsu. Ba shi kaɗai ba ne ma a bakin shi aka sani. A'a, abu ne da bal in tasharat hazihil mafahim fi awsati sufiya. Wannan abu ne sananne ga dukkan 'yan sufiya, ya watsu a tsakaninsu, ya watsu a tsakaninsu. Za ka ji ana algausul a'azam, ana kutubi, wani kutubi ne, ana ce mana gausi, mun je wajen gausi, gausu kaza kaza. Duka hatta mabiyansu sun san irin waɗannan sunayen da ma da su rank ɗinsu ɗin. Ya ce wa hadaratihim, har ma wuraren hadarat. Menene hadarat? Shine majalisansu. Su majalisi, yanzu muna kiran wajenmu nan majalisi ko majalisin karatunmu da muke tsakanin magariba. To su hadaratu suke cewa hadara. Su kuma inda suke taruwa ko a wazifa ko a yi irin waɗannan abubuwan wuridi ko menene, su suna kiransu nasu hadarat. Hadarat, mahalarta. Wa turuquhumul mukhtalifa, Da ɗariƙunsu daban-daban daban, ai mun yi ɗariƙunsu a can baya, sun kai 30 da wani abu ko? Dukkansu sun san rank ɗin waɗannan, sun san matsayin kutubi, sun san matsayin watadi da badali da imam da gausi, duk da saɓanin ɗariƙansu, amma sun san waɗannan matsayin waɗannan waliyan nasu. Bal sanadhkuru ba'da qalilin alamatul qutub. Mala ya ce in Allah da zan ambata muku baya nan gaba kaɗan alamomin da zaka gane qutubi, wa sifatuhu, da sifofinsa, hina nufassilul hadith, yayin da za mu zo mu yi magana daki daki daki, a feɗe biri har wutsiya. Ya ce zai feɗe komai. Wa nukhassisuhu hawla al-khutub, ko mu keɓance maganan akan kutubi, ku ji yanda yake. Wal bahithu anil haqiqa, mala ya ce duk mai bincike akan haƙiƙani, sanin gaskiya, ya tasa'al, zaka ga mutum mai son ya gane gaskiyan al'amuran nan nasu nan, zaka ga yana tambayan kansa an masdari hadhihi mafahim, wai waɗannan rabe-raben da sunaye da raɗa musu sunayen nan da aka ba su da sifofinsu da irin waɗansu ayyukansu, akwai na zahiri, akwai na baɗini, wai ina ne source, ina ne waɗannan maganganun aka tsinco su ne? Wai shin a ƙur'ani ne ko a hadisan manzon Allah? Wa ya tsaya ne ya tsara musu waɗannan? Ina ne source ɗin wannan maganar suka ɗebo su ne? Irin waɗannan abubuwa za ka ga abin da mutum zai riƙa tambayan kanshi ne. Wa kaifa tasarrabat ila islam, ya aka yi smuggling ɗin waɗannan abubuwa aka shigo da su musulunci, ana son a mai da su musulunci ƙarfi da yaji? Ta ina suka ɓullo? Ta ina suka shigo? Ta ina aka yi smuggling ɗinsu aka shigo da su musulunci? Ya ce walidha, saboda wannan tambayoyin da suke zuwa maka a tunani, nabhasu an asli hadha mawdu, ya ce za mu binciko maka asalin inda suka samu, da aka ƙirƙiro su, wada a'imihi lati qamar alaiha, da irin harshashin da aka gina su a kai, pillars ɗin da aka gina su a kai. Wala'allana nuwaffaqu bi iznillah, ya ce in Allah ya da wataƙila Allah ya mana dace, Allah zai mana dace, muna roƙon Allah ya datar da mu ta'ala fi ardi tadarrujil fikri sufi, wajen bijiro da yanda ideology ɗin sufiya, tunanin sufiya yanda ya faro har ya riƙa shiga mutane, ya riƙa shiga mutane, har ana ganin shi addini ne. Haular hukumatil batiniya, yanda har ya zamanto ya shiga, ya zamanto abu ne na baɗiniya. Ya ce awwalan, da farko, a hadithul abdal, zai kawo hadisan da sufiya suke kafa hujja da su wajen tabbatar da badalai waɗanda muka fara ambatan su ɗin nan, badalai wanda muka ce su ne masu su nawa ne badalai yadda muka faɗa a can baya? Su bakwai ko? Eh, wannan mai kula da sama ta wannan, sama ta wannan sa, ya ce bari su masu wanda suka kawo su ɗin suka ba su wannan, suna ƙarfafa maganansu da waɗansu hadisai wai da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ake son malami ya kawo hadisan a duba su, ingantattu ne, sun tabbata daga manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Ikhtara'a as-sufiyatu maratiba lil awliya, sufaye sun zauna suka ƙirƙiro matsayi, suka ƙirƙiro matsayi na menene? Na sufaye. Yanzu misali yanda sojoji suka tsara, suka zauna suka tsara, wannan sojan sai a kira shi intake, wato sabon ɗauka ko wanda ya fito depot. Sai wannan kuma ya kwana biyu a ce igiya ɗaya ranka daɗe, sai igiya biyu, sai sergeant, yawa, sai major sergeant ko sergeant major, yawa, sai a ce anini Ɗaya, second lieutenant ko? Sai lieutenant, full lieutenant. Sai a zo sai captain. Sai a zo sai major, lieutenant colonel, colonel, brigadier general, major general, lieutenant general, sai general gaba ɗaya. Akwai field marshal ina ji. To, ni na army na fi sani, ni na air force da na navy ba na gane su. To police ma haka, ya ce wannan recruit ne, ya ce wannan na constable, yawa constable ba komai shi. Na fata an gane. Sai igiya ɗaya shine kaman na last corporal, sai corporal, sai sergeant, sai langa-langa masu abin wannan inspector, sai a ce DSP, haka haka anini uku haka. To yanda ka san suna da bambancin nan, wannan bai shigan waɗannan in wajen zamansu, sai dai ya tsaya can ya bushe. Wannan bai shigan waɗannan, ba abokan zaman shi ba ne ko wajen hiran shi ba ne. Ka zo a aike ka ka tafi, ko ka yi gaisuwa ka sara ka wuce, amma ƙaryanka kana abin nan ka zauna cikin su rank ɗin su major. Su major ƙaryan su je wajen su colonel su zamanto abin nan. To yanda to su yanzu misali a jihadin musulunci, lokacin da suka girgiza duniya, suka karya Romawa, suka karya Farisawa, su ne superpower a zamanin nan. Wane ne general a lokacin? Khalid bin Walid yana da rankin general ne? Kawai ya ce dawo ga komanda yau. Abubakar na ciki, Annabi ya naɗa ɗan shekara 17, Usamatu bin Zaid. Da Abubakar da Khalid ɗin da menene ya naɗa ɗan shekara 17. Babu wani rank. Jihadi kawai a baka umurni ne ka bi, la ta'ata abuna kawai man yuti'il amira faqad ata'ani kawai. Wanda yawa shugaban da naɗa biyayya tamkar ni na yayi wa, inji Annabi. Wanda ya mun kuma yayi ma Allah ne. A haka za a tafi. Ka yadda wannan amir ne shikenan, ba sai an duba me rank ɗin shi, yaushe ya shiga. Zai iya matashi ne yau Annabi ya naɗa shi ya jagoranci abin nan. To ina aka samu? Me rank ɗin Abubakar, me rank ɗin wannan, me rank ɗin wannan? To amma sufiya sai suka zauna, wannan muridi ne, in yi watanni kaza yana wani wuridi, an ɗaga shi yanzu ya kai kaza, an ɗaga shi ya kai kaza, an ɗaga shi, a ba shi wuridin shi daban. In ya gama shi sai a ce a tura shi gun wani shehi ya je ya hidima can, daga nan a ce ya kai kaza har ya kai kutubi. Ina aka zauna aka yi tsare-tsaren, ya aka ƙirƙiri waɗannan abubuwan? Sai kaga suna kama da mai bishara, pastor, reverend, bishop, father, reverend father, menene father, pope shine na ƙarshe. Su ma rank rank, waɗannan suna masu bishara kaza suna ƙarƙashin pastor, pastor kaza suna ƙarƙashin reverend, reverend kaza suna ƙarƙashin wane wane wane. Salaran shi daban, rank ɗinsu daban, course ɗinsu daban, komai ɗinsu daban. Haka za ka tarar da su. Ko an zo zama inda waɗannan suke zama, to waɗancan daban ne. Haka za ka tarar a addini. Bayan Allah ce inna akramakum inda Allahi atqakum, wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah kawai. To amma ya ake samun wannan rank ɗin? Ba ake samun wannan rank ɗin kawai. Haka za ka samu a karatun zamani shi ma aka shirya, wannan ɗan diploma ne, wannan ɗan abin nan ne level O1, abin nan wannan O level, A level, a'a wannan graduate ne, wannan masters ne, wannan ɗan diploma ne, wannan ɗan degree ne, wannan masters ne da shi, wannan PhD ne da shi, wannan professor ne, wannan emeritus ne, wannan menene, ga su ma rank rank rank. Wannan lecturer, senior lecturer, reader.
Haka za ka ji su, ko yana jin ya fi wani kawai. Haka za ka tarar. Ina aka ta samu? To sufiya ina suka ƙirƙiro waɗannan ranks ɗin? Kai ga rank ɗinka, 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 har a je salsala can sama, mutum yana iya tasarrufi ma, ya riƙe steering tafiyar da duniyan nan da sarrafa shi. Shine aka ce ikhtara'at sufiyatu maratiban li awliya. Sufiya sun zo sun zauna suka ƙirƙirowa waliyansu matakai, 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 matakai. Wa mashayikhuhum aktharuha shuhratan, da kuma shehunansu suka ba su rank, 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 matsayi, matsayi. Wanda suka fi shahara na farko akwai al-aqtab, plural ne na qutub, qutubai, sai al-abdal da badalai, wa ghairuha da makamantansu min al-musammayat, da waɗansu sunaye da suka ba su daban-daban, class, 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 class. Wa qad allafa Sha'rani kitaban sammahu. Sha'rani ya wallafa wani littafi ya sanya masa suna Al-Mizanul Khadariya, mizani na Khadariya, ko daga Khidir ne, Annabi Khidir ne, koya ne, Mizanul Khadariya dai, ma'aunin Khadariya. Kama wada as-Suyuti risalatan sammaha, shi ma Imamu Suyuti ya sanya, ya rubuta wani littafi ya sanya masa suna Al-Khabaru Dallu ala Wujudil Aqtab. Kun san Suyuti sufi ne, wato labari mai nuni, dalilai masu nuni wajen ala wujudil aqtab, wajen samuwan waɗannan aqtab ɗin, wai suna nan, wal autad da watadai, wan nujaba'u da nujaba'u, wal abdal da badalai. Aurada fiha majmu'atan kabiratan min al akhbar. Suyuti ya kawo hujjoji masu yawa da labaru masu yawa wajen tabbatar da samuwan waɗannan mutanen waliyan. Hadisai kenan, wal athar da maganganu da hadisai ad-da'ifa, dukkan su raunana. Hawala biha ithbata wujudil abdal, wanda ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa badalan nan fa suna nan kuma da hujja. Wa bi raghami tadarubi hadhihi al-aqwal, duk da cewa a maganganun nasu akwai karo, akwai karo, akwai karo da juna. Wa ikhtilafi mutuniha ikhtilafan kathiran, da kuma saɓanin da matani hadisan suke da shi, suna karo da juna matanin maganganu. Illa annahu min al-gharibi haqqan, sai dai abun mamaki na gaskiya, annaha tukhbiru an kullum min al-abdali, wai maganganun sun nace sun kafa hujja da su wajen samuwan badalai da nuqaba, naqib da nujaba'u da akwai al'umda, al'amad, amid a ciki, duna adna zikirin lil aqtab. Amma dukkan hujjojin da ya kawo Suyuɗi masu yawan nan, shi bai ambaci qutubi ba a cikinsu. Wa yabdu anna al-qutuba darajatun, takan yi shi wannan matsayin na qutubi shine na ƙarshe ɗin wanda ya yi tasarrufi a al'amuran halittun Allah, takan yi shi daga baya ne aka ƙirƙiro shi. Istahdathat fi ma ba'adu, aka ƙirƙiro shi daga baya, aka ƙirƙiro wataƙila, amma da can duk dalilai da hujjoji da rubuce-rubucen su Suyuɗi da hujjojinsu, sai dai su yi magana akan badalai, nujaba'u da autadu da abin nan, babu kutubi. Wataƙila abu ne da shi kuma suka kawo shi daga baya. Mala ya ce wasa nattabi'u bi tawfiqillahi hadhihi riwayat. Mawallafin littafin ya ce insha Allah za mu bi riwayoyin hadisin ɗaya bayan ɗaya da suke kafa hujja da su a matsayin wai su ne hadisan da suka tabbatar da matsayin waɗannan mutanen. Wa nasta'ridu aqwalal muhaddithin, kuma mu kawo maganganun malaman hadisi domin fagen su ne. Wa aqwala ulama'il jarhi wa ta'dil, da maganganun malamai masu auna hadisai Da masu auna, masu ruwaito hadisi. Mun ce muku hadisan manzon Allah sallallahu kamar laboratory ne, wanda idan ka kama magana kace daga manzon Allah ne sallallahu, a za a kai ta a yi diagnosing ɗin maganganu. Na farko, wa ya kawo maganganu? Shi wanda ya kawo ruwaya ɗin, shi ma a sanya shi a skeli. Shi transmitter na hadisin a sanya shi a skeli. Maganan da ya yi ɗin, ita ma a tattara ta a yi diagnosing ɗinta. Ai dama duk wani labari mutum ne yake kawo shi, ko? In ka ce kana sana'ar riwayan hadisi ko kana sana'an jarida, kai ɗan jarida ne mai ɗauko labarai, ai ɗan jarida yana da waɗansu menene qualities tukuna da za su qualifying nashi, ko? Yana da waɗansu sifofi da ma'auni da ake aunawa a tabbatar ɗan jaridan ne. Sannan maganganu da labaran da yake kawa shi ma ai akwai rariya na tace su, a tabbatar maganganun sun tabbata. To haka aka yi wa manzo Allah sallallahu hidima, sahabai da tabi'ai sun yi hidima wa hadisan manzo Allah. Da ba don haka ba, waɗancan ba su yi, da ba su tashi tsaye ba, da irin dusa da ƙararrai da za a taso, duk mutum iya motsa ya ce annabi ya ce kaza kawai. To ina masu sana'ar riwaito hadisai? Sai aka sanya musu sharaɗi: labudda lirawil hadithi an yakuna adalan. Duk mai ruwaito hadisi sun sanya sharaɗi zamanto adali. Adali a nan abin da ake nufi wanda ya haɗa sifofi guda biyar shi a karan kanshi. Al'adalatu an yakuna rawil hadisi adilan, bi ma'ana musliman, baligan, aqilan, ghaira fasikin wala makhrumal muru'a. Shine mai adalci kenan. Duk mai ruwaito hadisi sai ya zamanto musulmi. Ba a karɓan hadisi kawai kafiri ya ce annabi ya ce kaza a karɓa. Ko da lokacin, yes, kafirai sun rayu da annabi ai, amma tun da sun ƙi su yi imani da shi, ba za su ce mana annabi na ga annabi ya yi kaza ko ya ce kaza a lokacin da yake kafurcin mu karɓa. Amma idan ya musulunta, imani ya shige shi, yana iya kawo mana labari ya ce lokacin da muke tare da manzon Allah kafin Allah ya shirye ni, na ga manzon Allah ya yi kaza, ya yi kaza. Nan za a yi accepting saboda imani shi, yanzu za mu karɓa. Shi ne ya zamanto musulmi, ya zamanto baligi. Ba a karɓan maganan ƙaramin yaro a gina wani hukuncin shari'a a kan shi. Ya zamanto kuma abun ana kuna musliman baligan aƙila, ya zamanto mai hankali. Mutum mai taɓaɓɓen ƙwaƙwalwa haka ba a karɓar labarin shi. Wataƙila abun ya motsa ne kawai ya faɗe shi. Ina fata an gane ko? Sannan ya zamanto gaira fasikin, duk waɗansu manya-manyan zunubai baya involving kanshi a ciki. A same shi mashayin giya, ɗan caca, mazinaci, ɗan liwaɗi, mai shan wiwi, mai shan wala mahrumal muru'a. Aka ce abubuwan ma da society ke ganin su na zubar da mutunci ma baya mayin su. A ga babban malami yana cin masara yana tafiya da kafa a nan. Eh? Saboda Allah. A ga babban malami kamar Ahmad Gumi ya zanzare, ya sa velvet, ya sa wani shed, ya sa irin ya wuce ta nan, ya tsefe kai, ya bar kum haka. Haramun ne? Ba haramun ba. Amma ya society zai kalle shi? Society yana respecting mutum inda wanda ake gira a gan shi da riga doguwa da wando da hula, inda son samu da rawani, shine shiga na kamala. A ga wani mutumin da ake respecting nashi, a gan shi gun mai gasa naman nan, an yanka mai, an zuba a kwano, yana tsaye a titi yana ci haka, yana haka, ana salamu alaikum, alaikum salam, ga malam can na cin nama. Ai kaga cin naman ne haramun? To amma society yana respect, yana girmama irin mutum mai mutunci a gan shi haka. Ka ga malami, babban mutum da ake respecting kai, a nan motoci na wuce, bari in taɓa ruwa, ya ɗauko buta kai, a ce malam ne fa yake kama ruwa a nan. Akar makalla, a shiga nan mana.
To zaka shine mahrumal muru'a, abunda mutane suke ganin shi zubar da mutunci ne, ko a wajen Allah ba haram ba ne. Lokacin mangoro, a ga kawai na sayi mangoro a nan ina sha ina tafiya da kafa haka, har ruwa ya ɗan biyo ta ina wani abun nan, ka ce akarama kalla, in ce wa alaikum salam, ya haƙuri da Allah, wallahi da mangoro a baki na. Ka duba, babu abin nan, babu society ba za su yi respecting wannan ba. Shi yasa yanzu ko nan wani masallaci ka jefa baka da hula, yar shirt ne da kai, ƙaryanka ka jagorance su sallah, ba za su accepting wannan ba, saboda ba sa abun nan, ana cewa ba mutunci ba ne ka jagorance mu da wannan. Amma ba wai don shirt ɗin tana da najasa ko ba ta yi ba ko, amma in ka je ƙasashen Tura suna maraba da wannan. In ka je Asian countries za ka ga mai huɗu bayan ya yi dress ya sa zani. In ka je irin su Bangladesh, su Kashmir, su India ɗin nan, da bayan ya yi dressing ɗin shi sai ya sa irin wani zanin su haka sai ya ɗaura, sai ka ga ya hau garau zai yi huɗu ba ana Allahu Akbar. To, wani ya ɗauko zani a nan ya hau. A ce, a'a, me nike gani ne? Ɗan daudu ne wannan koya? To, in ka je America nan ko wajen Tura, za ka ga mai abun nan ya sa coat ɗin shi, ya sa necktie, ya sa abin nan, ya hau yana zuba larabci, ba hula ba abun nan, coat ya sa. Mu kuma in ka sa a nan, society baya respecting irin wannan. To shi ya sa a shari'ar musulunci abin da society marayanku suka ɗauka mutunci ne, to a shari'ar musulunci kotu na karɓan shi yana hukunci da shi. Yanzu a society namu nan, idan na ce wane zo ka sayo mana naman miya maza maza ka zo, don Allah menene zai sayo? Zai sayo na rago? Ba zai sayo na rago ba. Zai sayo na raƙumi? Ba zai sayo ba. Zai sayo kaza? Amma nama ne. Zai sayo kifi? Allah ce lahaman ɗariyan. Ya kira kifi lahaman ɗariyan. Naman saniya kawai zai sayo. Kana da iko idan ya kawo maka kifi ko naman kaza ka ce ba zan karɓa ba, ba ni kuɗina ba zan bayar ba, ai kaza nama ne, kifi ma nama ne. Wa dalilu qawluhu ta'ala wa nastakhriju lakum minhu min lahaman tariyan. Ai Allah ya kira, ya jawo maka aya, ya ce Allah ya kira kifi lahaman tariyan, nama ɗanye yana fito muku da shi daga teku. Sai ka kafa hujja da wannan ayan. In ka je kotu da ya ce alkali ina da dalili da ya sa na sayo kifi, menene? Allah ya ce lahaman tariyan, ba ya ja aya ba? Kotu za ta yi striking out wannan. Ya ce mai society take nufi, ku society ku mai take nufi da naman miya? Kowa ya san na saniya ne. Alkali zai ce biya shi kuɗin shi, mai da kifi ka biya shi kuɗin shi. In ka je irin su Nijar kuma ka ce sayo mun nama na raƙumi ne, na raƙumi idan aka kawo nan baka da right. To shi yasa idan kai ɗan Najeriya naman miya a wajen ku na saniya ne, in ka je Nijar kar ka ɗauki ku yanda kuke terminology na naman miya ka yi apply ɗin shi a can. In ka je Nijar ka ce sayo mun naman miya, ya kawo maka na raƙumi, nan dole ka karɓa. Society su nama na miya a wajensu raƙumi ne, raƙumi ne. Saboda haka in ka je wani ƙasa sai ka lura menene su abin da suke language, abin da in sun faɗe shi kaza ne, in sun faɗe shi kaza ne, ba za su taɓa karɓa maka ba. To kaga a nan duk da cewa ya ja aya akan kafa hujja cewa kifi lahaman ne, ba za a karɓa masa ba, sai a yi amfani da al'adan mutanen garin. Al'adan mutanen gari idan aka ce nama an san na saniya ne ba kifi ba ne, duk da cewa ya ja aya ba za a kula shi ba, sai a rinjayar da menene al'adan mutanen akan wancan ayan, sai a rinjayar da shi, kuma dole a maka hukunci a haka. Ina fata an gane ko? To wannan dai shine. Wane sayo mun kunu in sha, Yawanci kunun sha ɗin nan menene ne asalin shi? Gero wanda ake ɗura. In ya kawo maka kunun aya, za ka iya rejecting, ba kunu ba ne, ba kunu ba ne. Ko wani kunu wanda ba wanda ake sha na gero ba. To shi yasa ana rinjayar da al'adan mutane akan wani abin da ko da aya ta tabbatar, amma aka rinjayar da al'ada. Shi yasa ka'idan tana nan, al'adatu muhakkamatun. Alƙali yana amfani da al'adan mutane a bar ayan da ka jawo. Ina fata an gane ko? Wannan shi ne. To bari mu samu inda muka tsaya. To ya ce zai kawo maganganun malaman ulama'ul jarhi wa ta'dil ko? An rijali hadhihi ruwat. To yawa a hadisi, in sana'an ka ruwaito hadisi ne, sai ka cika waɗannan. Ka zamanto musulmi baligi mai hankali wanda baya aikata manya-manyan zunubai, kuma baya aikata abubuwan da suke zubar da mutunci, wanda al'umma a al'adanku abu ne na zubar da mutunci. Ba a taɓa karɓa. Ba su ma karɓan abun nan. A ce ɗan caca ne, ina, ba a karɓa. To sannan kuma akwai azabtu, mutum ya zamanto yana da ƙwaƙwalwar riƙe abu. Yana da ƙwaƙwalwar riƙe abu. Lokacin da malami yake dictating, yake faɗa muku abu, a samu ka haddace shi, ɗigo ɗaya ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ɗigo ɗaya ba. Nan a wajen adabtu akwai dabtu sadarin, akwai dabtu kitabin. Akwai wanda Allah ya ba su kaifin ƙwaƙwalwa, duk yanda lecturer yake lecturing a hall yana riƙewa da ka. Akwai wanda kuma bai da wannan ƙwaƙwalwa, amma Allah ya ba shi saurin mai rubutu. Lecturer yana lecturing, zaka ga yana rubuta, yana rubuta, yana rubuta, yana gamawa shi ma yana sa full stop. Wani madon tsaban sauri zai ce lecturer ma da ya zo nan ya yi hamma, sai ya sa in bracket ya yi hamma. To za ka ga irin hand out ɗin shi student ba sa karɓan hand out ɗin kowa. Su ce in kuna son hand out complete lecture, gun wane ake abu. Shi yasa za ka ga in exam ya zo, student za su taru a wajen shi. Wani har ka ga ya je ya tsara shi ya buga yana sayarwa student, shi ma ya samu ɗan yanka. Ba ka taɓa samun mistake. To haka masu ruwaito hadisi, akwai wanda Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa irin su Imamul Bukhari. Inda za ka dictating masa shafi 100 duka, in ka ce ya maimaita shafi 100n nan, wallahi ba zai faɗi abin da yake nan shafin a wannan shafin ba. Imamul Bukhari wanda muke karanta littafin shi nan. Shi kuma hadda Allah ya ba su riƙe hadisai. Waɗansu kuma akwai jotin, akwai rubutu. Komai ka faɗa zai rubuta, babu mistake. To irinsu ne, irin sai ka cika waɗannan sharuɗan a riƙa karɓan hadisinka. Idan mutum ya taɓa yin accident ya samu ƙwaƙwalwan shi ta bige, za su yi indicating su ce wane ana karɓan labarin shi daga lokaci kaza zuwa kaza, amma daga lokaci kaza zuwa kaza ba a karɓan labarin shi, ya samu accident. Shi kuma wanda yake jotin, za a ce wane ana karɓan hadisansa daga lokaci zuwa kaza, amma lokaci zuwa kaza ya yi gobara, takaddun sun ƙone. Masu jotin ɗin nan ba a yadda su riƙa barin abin da suka rubuto a waje, ka same shi a tebur a falo, yaro ya ɗauka ka littafin baba ya ci ya damalmala shi da miya. Ba a barin shi, safe suke kai shi, yanda ake saving gold nan ake kai shi, saboda ba a barin shi ko ina. Wani yana ɗauka yana ƙara kalma ɗaya ko ɗigo ɗaya, an samu matsala a rubutunka. Ɓoye shi ake yi yanda fiye da yanda ake ɓoye gold. Shi yasa za ka ga sahabi ya zo yana ta tara sahabai, don Allah akwai wani wanda yake da wata matsala da ya taɓa ji daga manzo Allah ya rubuta ta? Sai ka ga wani ya je ya tono wani gu, ya ciro ta a tulu, ya kawo fefa biyu, ya ce ga wannan na taɓa rubuta shi a gaban manzon Allah. To haka ake yi fa a tace hadisai. Kuma duk sunan masu rubuta hadisi, yanda ake rubuta dictionary, an yi compiling ɗinsu. Wanda suka fara da Abubakar, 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 ayi compiling. Umar, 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 Abdullahi, Abdullahi wane ne, binu Mas'ud ne ko binu kaza, har ya'un, har su Yahaya in akwai mai suna Yahaya, shine ya'un na ƙarshe. Sannan kowa a rubuta Lokacin da aka haife shi, da malaman da ya karatu a gabansu, da garuruwan da ya yi tafiye-tafiye na neman ilimi, da abokanan da ya yi karatu da su, duk an yi compiling. Saboda haka kana zuwa kana cewa, na rantse da Allah ina zaune Abubakar Gumi wata rana ya gaya mun kaza da kaza da kaza. Sai a ce masha Allahu, zo, shekarunka nawa? Shekara na 20. Yes, 20. 19 nawa kenan aka haife ka? 2000. Abubakar Gumi ya rasu 1992, ina kuka haɗu? Kaga daga date of birth duk fa sun yi compiling fa. Ko kuma ya ce wallahi Abubakar Gumi ya gaya mun a Wori, sai aka ga a tafiye-tafiyen Abubakar Gumi duk an yi compiling garuruwan da je, bai taɓa zuwa Wori ba, ko a Libya bai taɓa ba. Naka out, maƙaryaci ne. Sai a rubuta sunanka da a ce wane a daina karɓan hadisansa, maƙaryaci ne. An buga maka stamp, an gama da kai. Duk inda aka ga sunanka ya zo cikin wanda suka ruwaito hadisai, an wane, an wane, an wane, an ɗan juma, ai a ce ku cycling ɗan juma, wannan maƙaryaci ne. Dalilin samun shi a cikin wannan ma maganan hadisin ma an yi rejecting, sai dai in an samu the same hadisin a wani layi da aka yadda da mutanen, to sai aka ce da wannan ba a samu wani hadisin da ya supporting ba, wannan ba za a karɓe shi ba. Amma wannan tunda an samu wani can, a ce sahihun ligairihi, ligairihi, ta wancan hanyoyin an samu mutanen kirki masu hadda su rubuto. To duk malamai su yi compiling. Allah ya halicci sahabai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, kawai ya sanya musu ƙwaƙwalwa saboda kare shari'ar musuluncin nan. Har mutum ya mutu ba zai kai kwakwalwansu ba. Shafi ɗaya in an baka na haddan Ƙur'ani da ƙyar, wani har yau ya gagara haddace Baƙara. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi na manta Alhamis ne. Insha Allah. To da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan in Allah ya kamo ahadisul abdal, za mu maimaita wannan gaban paragraph din. Awwalan ahadisul abdal, za mu maimaita wannan paragraph din da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah Ubangiji ya mana albarka, ya samu dace. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.